Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin kace ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Kenya William Ruto ya kori ministocinsa. A jamhuriyar Nijar yau ne aka jana'izar dakarun ƙasar da suka rasa rayukansu a wani harin kwanton ɓauna da wasu mahara suka kai masu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da hukuncin kotun kolin ƙasar da ya baiwa ƙananan hukumomi 'yancinsu, yayin da su ma 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu.
Lallai na yi farin ciki matuƙa da hakan ya faru, saboda hakan zai zo da alfanu da dama, musamman ga ƙananan hukumomi ga kuma al'umma na ƙasa.
To har yau a Najeriya an yi wata tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da shugabancin ƙungiyoyin ƙwadago a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja.
Mun faɗi dalilanmu da ya sa muka kai wannan mafi ƙarancin albashi naira 250,000. Ita ma gwamnati ta faɗi dalilanta da ya sa ta tsaya akan naira 62,000. To daga ƙarshe dai ba dama cimma matsaya za a yi ba.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma wasu rahotanni, amma duk sai bayan Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Shugaban Kenya William Ruto ya yi alƙawarin samar da gwamnatin da za ta haɗa kowa da kowa bayan da ya rusa majalisar zartaswarsa. Mr. Ruto ya sanar da matakin ta talabijin mako 2 bayan zanga-zangar da ta ɓarke, wadda ta tilasta masa soke ƙudurinsa na ƙara haraji.
It's a huge surprise. And the president said that he's done this after a lot of reflection and listening to people.
Wakiliyar BBC ta ce matakin ya zo bakatatan, kuma shugaban ya ce ya ɗauke shi ne bayan nazarin da ya yi da kuma sauraron jama'a. Ya ce ana buƙatar ɗaukar matakai masu tsauri domin warware basussukan Kenya da rage almubazzaranci da kuma magance cin hanci. Zanga-zangar da aka gudanar ta yi ajalin mutum sama da 30, ɗaruruwa kuma sun jikkata. Ƙasashen Turai sun sanar da jerin shirye-shirye na murƙushe hare-haren Rasha a nahiyar. A rana ta uku na taron NATO a Washington, Faransa da Jamus da Italiya da Poland sun ce za su kirkiri makamai masu linzami da ake harbawa daga ƙasa, waɗanda za su iya tafiyar sama da kilomita 500. Sun ce makaman za su cike giɓin da aka samu a tsaron ƙasashen Turai sakamakon mamayar Rasha a Ukraine. Romania da Bulgaria da Girka sun sa hannu kan wata yarjejeniya da za ta baiwa sojoji da makamai damar yin zirga-zirga cikin hanzari a sassan iyakokinsu. Rasha ta yi martani mai zafi ga alkawuran ƙara samarwa Ukraine tallafin makamai, wani abu da ta ce babban barazana ne ga tsaronta. Kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaba Joe Biden na ci gaba da kare shi, duk da fitowar wata 'yar jam'iyyar Democrat a Majalisar Dokokin Amurka da ta buƙaci shugaban mai shekara 81 a duniya ya janye daga takarar shugabancin Amurkar. Hillary Scholten, wadda ta fito daga jihar Michigan, ta yi kira ga Mr. Biden ya koma gefe domin ci gaban dimokuraɗiyya. Ta yaba masa kan irin nasarorin da ya samu a shugabancinsa, amma ta ce yanzu lokaci ne ya ƙyale wasu su shugabanci ƙasar. Shugaban zai yi wani taron manema labarai nan gaba a ƙarshen taron NATO a Washington.
Everything turns now to what he says in this press conference.
A cewar wakilin BBC, yanzu hankali ya karkata ga abin da zai faɗa a taron manema labaran, amma ba wai kawai abin da ya faɗa ba, salon da ya bi na yin magana. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Ministocin harkokin waje na ƙasashen G7 masu ƙarfin tattalin arziki sun soki matakin Isra'ila na faɗaɗa matsugunai a gaɓar yamma da ta mamaye. A makon da ya gabata ne Isra'ila ta sanar cewa za ta halasta matsugunan Yahudawa biyar a gaɓar yamma, tare da kafa sabbin matsugunai uku da kuma ware makeken fili a wajen. Ƙungiyar da ta yi wani taro a Washington ta buƙaci Isra'ila ta saki duk kuɗaɗen harajin da ta ƙwace daga hukumar Falasɗinawa, tare da nanata aniyarta ta samar da zaman lafiya mai ɗorewa bisa tsarin samar da ƙasa biyu. Hukumar tsaro ta Civil Defense da ƙungiyar Hamas ke tafiyar da ita a Gaza ta ce an gano gawawwaki kusan 60 a lardin Shujaiya bayan janyewar dakarun Isra'ila. Ana tunanin akwai ƙarin gawawwakin da ƙasa ta danne bayan da gine-gine suka ruguje.
Israeli forces are continuing operations in
A cewar wakilin BBC, dakarun Isra'ila na ci gaba da kai farmaki a wasu sassan na Gaza kuma sun buƙaci duka jama'a su fice. Masu shiga tsakani domin ganin Isra'ila ta tsagaita wuta na gab da zuwa birnin Alkahira domin ci gaba da tattaunawa bayan dawowarsu daga wata tattaunawar a Qatar. To labaran duniyar kenan.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya kori kusan ɗaukacin ministocinsa. Mataimakin shugaban ƙasa da wani babban jami'in majalisar ministoci ne kawai suka rage. A cikin wani jawabi da ya yi ta gidan talabijin, Mr. Ruto ya ce yana so ya rage kuɗaɗen da ake kashewa a gwamnatinsa domin yin abin da ya dace. Ga fassarar rahoton Richard Kagoe.
Kuran ta biyo bayan janye ƙarin harajin da aka shirya yi wanda ya haifar da zanga-zanga a faɗin Kenya a watan da ya gabata. Sama da mutane 30 ne aka kashe tare da jikkata wasu ɗaruruwa. A arangama da jami'an tsaro yayin zanga-zangar nuna adawa da ƙudurin da ya ƙunshi ƙarin haraji a ƙasar. Tun da farko dai shugaba Ruto ya bayyana cewa zai rage yawan kuɗaɗen da ake kashewa a gwamnatinsa. Shugaban na Kenya dai yana fuskantar matsin lamba kan yayi wa gwamnatinsa garin Bawul da ke fuskantar zarge-zargen cin hanci da rashawa da rashin iya aiki a tsakanin manyan jami'an gwamnatinsa.
To an gaida Amina Sahalu ɗan tata da fassarar rahoton Richard Kagoe. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba da hukuncin kotun koli da ta tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi. A sanarwar da fadan shugaban ta fitar bayan hukuncin a ranar Alhamis, shugaban ya ce hukuncin tamkar jaddada matsayin ƙaramar hukuma ne a kundin tsarin mulki. Ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
Shugaba Tinubu ya ce wannan mataki ne da ya tabbatar da matsayin ƙaramar hukuma a matsayin mataki na uku na gwamnati da kuma 'yancin ta na samun shugabanci na gari. Ya ce rashin aikin gwamnatocin ƙananan hukumomi ya kasance babbar matsala ga ci gaban ƙasar, saboda yadda ba a jin tasirin gwamnati a matakin karkara, akwai ta kamar babu ta. Shugaban na Najeriya ya ƙara da cewa samar da ababen tafiyar da rayuwa da na jin daɗin jama'a kamar shimfiɗawa da gyaran hanyoyi da saka fitilun hanya da gina magudanun ruwa da wuraren shaƙatawa da ma muhimman abubuwa kamar tsaron garuruwa duk ya gagara a matakin ƙananan hukumomi ne saboda yadda aka makure su. Shugaban ya ce sai dai yanzu da wannan hukuncin nauyi ya koma a wuyan shugabanni a matakin na ƙananan hukumomi na tabbatar da cewar miliyoyin 'yan Najeriya da ke rayuwa a yankunan sun gamsu cewa yanzu suna cin moriyar ayyukan gina ƙasa da na gina al'umma da za su yi musu. Ya ce gwamnatin sa ta shigar da wannan karar ne saboda imanin da ya yi cewa al'umma za ta samu sa'ida idan aka sakarwa ƙananan hukumomi mara, kuma da wannan hukuncin na yau ta tabbata cewa zaɓaɓɓun jami'an ƙananan hukumomin ne kawai za su yi tu'ammali da dukiyar al'umma a matakin. Shi ma babban abokin hamayyarsa a zaɓen da ya wuce, kana tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, ya bayyana wannan hukuncin a zaman nasara ga al'ummar Najeriya. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Atiku ya ce hukuncin kotun kolin ta Najeriya mataki ne da ke kan turba kuma wani babban matakin gyara wanda zai zaburar da ci gaban ƙasa a kowane lungu da saƙo na ƙasar. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To kan wannan batu dai jama'a da dama da sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Malam Sama'ila Suleiman, tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa, ya shaida wa Yusuf Tijjani cewa hukuncin kotun zai yi matuƙar tasiri ga yadda ake tafiyar da mulki a ƙananan hukumomin. Farko dai ya fara ne da bayyana yadda yake kallon hukuncin.
Lallai na yi farin ciki matuƙa da hakan ya faru, saboda hakan zai zo da alfanu da dama, musamman ga ƙananan hukumomi ga kuma al'umma na ƙasa, wanda su ne muke sa ran za su fi cin gajiyar wannan shari'a.
Al misali, idan ka kalli lokacin da ka yi riƙe shugaban karamar hukuma, wani irin yanayi ƙananan hukumomi suka tsinci kansu a ciki, musamman ma ita karamar hukumar da ka riƙe, sakamakon yadda gwamnoni na jihohi ke riƙe kuɗaɗen da ƙananan hukumomi ke samu daga gwamnatin tarayya?
Wato ƙalubalen da muka samu, ko in ce ake samu a dalilin haɗakan asusu na ƙananan hukumomi da na jiha, shine da ya zama da cewa duk abin da za a yi, kuɗin na wani asusu ne na daban, ba yana zuwa ƙaramar hukuma kai tsaye ba ne. Na farko ana samun tasgaro Wurin hanyar da ake bi domin a samu kuɗaɗe a yi amfani da su. Amma kuma kamar yadda na gaya maka, na yi matuƙar farin ciki saboda zan iya cewa wannan shari'a kashi 90 alheri ne. Amma fa ka manta, duk abin da ya zo kuma ba za ka rasa wani ɗan cikas da za a iya samu ba. Zan baka misali, sanda nake shugaban ƙaramar hukuma, mun amfana da wannan tsari na haɗakan asusu, joint account, saboda kaman Kaduna North inda na shugabanta, idan kuɗi ya zo daga lalitan gwamnatin tarayya ya shigo wannan asusu, to idan muka je JAC aka gama lissafin kuɗin da ya shigo, muka je JAC, wato taro da ake yi na duba kuɗaɗe da suka zo da kasafawa, kowa a bashi haƙƙin shi ko a fidda mishi haƙƙin shi a rubuce a takarda. To zaka ga mu ƙaramar hukumar mu wani lokaci zaka ga abin da ke rage mana a asusun, misali zan ba da, kila a ce misali miliyan 35 ya rage, amma kuma idan ka duba sauran ma'aikatan ƙaramar hukuma zaka ga cewa sai mun biya kusan miliyan 42 ko da uku a wata.
To ta yana ake samun gibin a cike gibin?
Yau wato cike giɓin nan ana yi ne daga asusun, kaga kenan ɓangaren alfanun shi kenan, daga asusun ake cira sai a ba da kaman aro ake ba da mu ƙananan hukumomin da ba ma iya biya. To kuma wannan shine idan akwai a ƙananan hukumomi 774, in akwai waɗanda suke da irin wannan matsalan, to kaga za a ɗan samu cikas ta ɓangaren su. Amma dai in ka kalle shi ga baki ɗaya, alheri ne ga al'umma, alheri ne ga ƙananan hukumomi.
Kamar wani irin sauyi kake ganin za a gani a ƙananan hukumomi sakamakon aiwatar da, wato zartar da wannan hukunci da kotun koli ta yi?
Sauyin da nake sa ran za a samu shine ba yadda in kuɗi sun zo da sai an bi wasu matakai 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 kafin a ce an fara yin aiki. Muna sa ran wannan karan a dukkan faɗin Najeriya ayyuka, gudanar da ayyuka ya tafi ƙasa gun talakawa, ba zai ringa ɗaukar lokaci ba. Ina sa ran insha Allahu ayyuka za su ci gaba da gudana, madara ya ringa sauka har inda ya kamata.
Malam Sama'ila Suleiman, tsohon shugaban karamar hukumar Kaduna ta Arewa. To har yau dai a Najeriya, wata babbar kotu a jihar Kano ta yanke hukuncin cewa za ta ci gaba da sauraron shari'ar zargin almundahanar da ake yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, da matarsa Hafsat da wasu mutum shidda, duk da kasancewar ba su bayyana a kotun ba. Gwamnatin Kano ce ta shigar da ƙarar tsohon gwamnan jihar, inda take zargin sa da abubuwa da dama, ciki har da cin hanci da rashawa. Sai dai tun watan Mayun shekarar nan da aka shigar da ƙarar, mutum guda ne kaɗai cikin waɗanda ake ƙarar ya bayyana a kotun. Ga Zaharaddin Lawan daga Kano da ƙarin bayani.
Yayin da alkaliyar babbar kotun jihar Kano, mai shari'a Amina Adamu Aliyu, ta zauna don fara sauraron karar, lauyan gwamnatin Kano Adeola Adedepi ya gabatar da wasu bukatu uku a gaban kotun, kasancewar waɗanda ake karar ba su bayyana a kotu ba. Bukatar farko da Adeola ya nema ita ce kotu ta ba da odar a kamo waɗanda ake karar a kawo su gaban kotu, tunda an wallafa takardar sammaci a jaridu kuma ba su bayyana a kotun ba. Sai kuma buƙatar kotu ta amince kamar an karanta musu tuhuma amma ba su amince ba, sai a ci gaba da shari'a. Sai kuma buƙata ta uku cewa a ba su rana su fara gabatar da shaidu. To sai dai lauyan kamfanin Lamash Properties Limited Nuraini Jimo ya soki waɗannan bukatu, inda ya shaida wa kotun cewa a madadin sauran waɗanda ake karar cewa ai ba a ba su takardar sammaci ba, sannan kuma ya soki takardar sammacin da aka baiwa kamfanin da ya wakilta. Kazalika kuma ya shaida wa kotun cewa sun shigar da sukar cewa kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar, inda ya nemi a fara sauraron wannan suka kafin a saurari komai a zama na gaba. Sannan ya nemi kotun ta yi watsi da bukatun masu ƙara, yana mai cewa ai a yau za a fara sauraron gundarin shari'ar ne, amma a cewarsa masu ƙara ba su nuna cewa a shirye suke ba. Daga nan ne kuma sai mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman tare da cewa sai ƙarfe 2:30 za ta yi kware-kwaren hukunci akan bukatun da ɓangarorin suka gabatar, sannan kuma ta ba da umarnin cewa kada lauyoyi su yi magana da 'yan jarida. Bayan mai shari'a ta dawo ne sai ta yi hukuncin cewa ta amince da buƙatar masu ƙara na ci gaba da shari'ar, tare da ayyana cewa tamkar an karanta waɗanda ake ƙarar tuhume-tuhume ba su amince ba, tare da fara gabatar da shaidu. Sai dai mai shari'a bata amince da roƙon a kamo waɗanda ake ƙarar ba, sannan kuma kotun ta ce Nuraini Jimo ba shi da hurumin yin magana a madadin waɗanda ba su bayyana a kotun ba, tunda yana wakiltar wanda ake ƙara na shida ne kawai.
To sai dai mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta amince da buƙatar Nuraini Jimo da ya nemi a fara sauraron sukar da ya cewa kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar kafin kotu ta fara sauraron komai tukunna. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ɗage zaman kotun zuwa ranakun 23 da 24 ga watan Oktoban shekarar nan don fara sauraron gundarin shari'ar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin muna tafe da labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda yau ne aka yi jana'idar dakarun ƙasar da suka rasa rayukansu a wani harin kwanton bauna da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai masu da yammacin jiya Laraba a yankin Tawa mai iyaka da ƙasar Mali. Wannan dai shine karo na biyu a cikin wannan mako da dakarun ƙasar ke faɗa tarkon maharan. Sai duk da cewa babu wata sanarwa da ta fito daga gwamnatin mulkin sojan ƙasar, mazauna yankunan da lamarin ke faruwa sun bayyana abin da ya faru, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Cima'ila Isufu.
Harin na jiya na Teburam a yankin Tawa ya faru daidai tsakanin Zarbulla da Saru, manyan ƙauyuka biyu da ke tsakanin Teburam da Takanamat. Rahoton na wucin gadi na cewa akalla dakarun tsaron ƙasar na Garda Sarki ko GNN bakwai ne suka mutu, ciki har da babban kwamandan rundunar wanda aka binne da safiyar yau Alhamis a cewar shaidu. Mazamna garuruwan da lamarin ya faru gaban idonsu ne suka yi ta aiki wa mutanen da saƙonni ta manhajar WhatsApp suna nema wa dakarun taimako. Wasunsu sun bayyana cewa 'yan bindigar kan baburan da suka kai 80 ne, ɗauke kuma da manya-manyan bindigogi suka yi wa dakarun da ke sintiri yankin a cikin motoci guda uku a tara a tara kafin su buɗe masu wuta. Bayan sun kashe dakarun ne suka kuma yi nasarar ɗaukar motar dakarun ɗaya tare da lalata sauran motocin guda biyu. Jamhuriyar Nijar dai ta fuskanci karuwar hare-haren 'yan bindiga musamman a yankin kan iyaka da Mali da Burkina Faso tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kusa da kan iyakar Mali, yankin Tawa na fuskantar matsalar rashin tsaro da ake dangantawa da hare-haren ta'addanci. Wani rahoto daga ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fitar kwanakin baya ya bayyana cewa yanayin tsaro a yankin Tawa ya taɓarɓare. A cewar wannan rahoto, duk da harin da aka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Mali na ci gaba da dagula al'amura a sashen Tilliya yankin Tawa da ke kan iyaka da Mali. Rahoton na OCHA tare da haɗin gwiwar abokan aikin ta na jin kai a yankunan da Tilliya ke fuskantar barazanar rashin tsaro su ne na kusa da Abalak da Filinge a yankin Tilaberi mai iyaka da yankin Tawa, musamman gundumar Teburam, Takanamat, Asagege da kuma Angado. Kasancewar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai na bayyana a cikin ƙaruwar kutse da ƙwace da neman kuɗin fansa, cin zarafi na zahiri da barazana ga fararen hula da satar dabbobi. A yankin Sahel, yawaita hare-haren da ƙungiyar JSM da ke da alaka da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS a yankin Sahel ke kaiwa ya ci karo da farfagandar da sojojin da ke kan karagar mulkin ƙasashen ke yi. Sojojin uku da ke riƙe da madafun iko a Bamako, Wagadugu da kuma Yamai sun kori gwamnatocin baya ne ta hanyar yin Allah wadai da gazawarsu a yaƙin da suke da masu da'awar jihadi. Sai dai tun lokacin da suka ɗare kan ragamar mulkin ƙasashen, a bayyane yake cewa ba su yi wani abin a zo a gani ba da ya ƙarfin mulkin farar hula ko na sojan da suka maye gurbin su ba.
Rahoton da Cima'ila Isufu ta haɗa mana kenan. A Najeriya an yi wata tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da shugabancin ƙungiyoyin ƙwadago a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. Shugabannin NLC sun ce har yanzu suna nan kan bakansu na neman 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Tun da fari, an yi tsammanin tattaunawar za ta mayar da hankali ne game da samun daidaito kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar. To sai dai har aka kammala wannan tattaunawa ta kusan sa'a guda, ba a taɓo batun tattaunawa kan daidaiton albashin ba. Kwamar Kabir Ado Minjibir shine mataimakin shugaban ƙungiyar NLC na ƙasa, ga kuma ƙarin bayaninsa.
An tattauna muhimman abubuwa wanda suka shafi ƙasa baki ɗaya. Wannan ya haɗa da hauhawar kayan farashi da yake addabar ƙasar nan, ba ma ma'aikata kawai ba, gyaran matatun man fetur na ƙasar nan domin a samu sauƙi, abubuwa wanda suka shafi harkar sufuri na kawo motoci wanda suke amfani da harkar gas da sauran al'amura. Kuma wannan taro ya shafe kusan awa ɗaya ana tattaunawa a fadar mai girma shugaban ƙasa.
Ya kuma ce sun bayyana wa gwamnati dalilansu da ya sa suka riƙe 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, wanda ba sa fatan rage komai daga cikinsa. To sai dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a yayin tattaunawar ya nemi 'yan kwadagon su ba shi lokaci domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki da ƙwararru kafin ya kai buƙatar tasu gaban majalisun ƙasar, kamar yadda Kabiru Ado Minjibir ya yi bayani.
To dama babban dalilin da yasa aka yi wannan taro shine dalilin a ƙayyade wannan matsaya, samun matsaya akan ƙayyade mafi ƙarancin albashi a Najeriya. Kuma ba mu tattauna akan magana ta naira da kwabo ba, domin wannan abu ne wanda ya shafi hakki na wancan kwamiti. Amma dai mun faɗi dalilanmu da ya sa muka kai wannan mafi ƙarancin albashi naira 250,000. Ita ma gwamnati ta faɗi dalilanta da ya sa ta tsaya akan naira 62,000 da ita da kamfanoni masu zaman kansu. To daga ƙarshe dai ba dama cimma matsaya za a yi ba, amma dai a tattaunawar da muka yi mun yi alkawarin za mu dawo mu kirawo taro na majalisu na ƙungiyoyin kwadagonmu, da kama daga kan shugabanci na ƙasa zuwa majalisar koli wanda ya haɗa da shugabanni na jihohinmu, domin mu ba su bayanai akan wannan tattaunawar da muka yi. So a halin yanzu dai maganar da muke shine cewar bukatunmu guda biyu, ko kuma in ce bukatunmu ta mafi ƙarancin albashi ta naira 250,000 tana nan ba canjawa ta ba. Ba mu yi wani alkawari akan cewar ko mun rage wani abu ba ko kuma makamancin wannan.
Cikin waɗanda suka halarci wannan tattaunawa akwai sakataren gwamnatin ƙasar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro da kuma wasu daga cikin ministocin Najeriya. Tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi a Najeriya ta zama tamkar alaƙaƙai, ganin dogon lokacin da aka ɗauka ana yi, sannan kuma har yanzu an gaza cimma matsaya a kanta. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan da shekaru 6 masu zuwa, wato 2030, yawan 'yan Najeriya da ke fama da yunwa zai kai miliyan 82. Daga cikin dalilan da suka janyo haka a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya akwai hauhawar farashi da taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fama da su.
Yadda ake sufurin abinci da kayan noma, farashin shi ya ƙaru saboda tashin farashin man fetur. Abu na biyu kuma shine matsalan da ake fuskanta na tsaro. Wannan yana sa mutane cikin gudun hijira, kuma in sun yi gudun hijira suna rasa filayen nomansu.
Ya matsalar take a wajen ku? Me ya kamata a yi don a kauce wannan matsala? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To sai a kasance da mu gobe da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar domin jin wannan shiri na Ra'ayi Riga, kuma sai a aiko mana da saƙo ta shafukanmu na sada zumunta. To a Najeriya haɗakar ƙungiyoyin addinin Musulunci guda 33 na ƙasar ta sanar da cewa gwamnatin jihar Sokoto na wani yunƙuri na cin zarafin sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar. Haɗakar ƙungiyoyin ta yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin tarayya da su mutunta sarakan gargajiya tare da neman 'yan majalisa da su samar wa sarakan gargajiyar matsayi da zai fito a cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Malam Shehu Bello, ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar, yawa Abdu Halilu ƙarin bayani akan wannan kira nasu.
Muna so mu gaya ma duniya yunkurin da gwamnatin jihar Sokoto take yi na cin zarafin gidan sarautu, sannan kuma muna son mu gaya wa duniya cewa sarakuna su ne custodian na addini mu da al'ada. Kuma ya kamata mutane su sani cewa matsayin mai alfarma sarkin musulmi ba fa jihar Sokoto ba ne kawai, matsayinsa ne na shugaban addini na Najeriya gaba ɗaya. Don haka duk abin da ya shafi mai alfarma sarkin musulmi ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi kankan da shi, saboda yanzu ana magana ce ta siyasa, duk abin da shafi siyasa kuma ra'ayin jama'a ake bi. Haka mun amince da jagorancin mai alfarma sarkin musulmi Sa'adu Abubakar bisa ga irin gudunmuwan da yake ba su na kawo haɗin kan musulmi na gehen tabbatar da abubuwa suna tafiya bisa daidai, na ƙoƙarin da yake yi na ba gwamnati shawarwari na ɗaukar matakai da ya dace za su kawo ci gaban al'umma da zaman lafiya da ci gaban ƙasa gabaki ɗaya.
To game da wannan yunkuri da kuke cewa gwamnatin jihar Sokoto na yi, me kuke so ku ga an yi?
Muna so mutunta sarakuna a matsayinsu na iyayen al'umma, a ba su matsayinsu da Allah ya ba su. Duk wanda za ta zo ta shuɗe. Wannan sarakuna su ne cikin jama'a. Yau za ka zo a kwankwasa kana son ka ga wani babban ɗan siyasa, ba ka ganin sa, ya koma birni cikin mutane can wurin da ba a ganin su saboda matsalar tsaro da kuma wani ra'ayi nasu na kansu. Amma sarakuna kullum suna cikin jama'a. Akwai ƙananan hakimai, akwai manyan hakimai, akwai uwayen ƙasa, sannan zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi za ga akwai chain na communication wanda ake samun labari na halin da jama'a suke ciki. Muna ƙara kira gwamnati kar a ɗauki matsayinsu na siyasa, su ba ruwansu na siyasa, su suna ba gwamnati goyon baya ne inda ta ci nasara kan tsare-tsaren da ta zo da su na taimakon jama'a.
Amma ana zargin su annan shugabanni na gargajiya da ke magana da tsunduma cikin siyasa, wanda kuma bai kamata ba a ce sun yi haka kamar yadda ake cewa.
Amma ai ya kamata a sani cewa goyon bayan gwamnati don ta sauke nauyin da yake ɗore kanta bai kamata a kwatanta da siyasa ba. Duk abin da suke yi suna goyon bayan gwamnati mai ci ne saboda ta samu ta sauke nauyin da yake kanta. In ta shuɗe wata gwamnati ta zo, ya kamata ta ɗora daga wanda wannan gwamnati ta tsaya. Bai kamata ta ɗauki cewa don kai kana sarki za ka yi faɗa da gwamnati mai ci saboda wanda bai zo ba. Ai ba haka ake yi ba. Ita gwamnati ta ɗauko alƙawali na za ta kawo ma jama'a ci gaba, su kuma sarakuna suna taimaka ma gwamnati na ganin ta sauke wannan nauyi da ke saman kanta.
Amma wace irin shawara gare ku zuwa ga su an ga sarakan gargajiya?
Mu muna ƙara ba sarakuna shawara na cewa matsayin nan da suke da shi su ƙara riƙe girman su kuma su ƙara riƙe jama'a bisa ga rahoton da muka samu jama'a suna tare da su.
Malam Shehu Bello, mamba a haɗaɗɗar ƙungiyar addinin Musulunci a Najeriya. To yanzu kuma sai labaran wasanni tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kocin Netherlands Ronald Koeman ya soki yadda ake amfani da alƙalan wasa na bidiyo wato VAR bayan da aka baiwa Ingila bugun fenariti a wasansu na dab da na ƙarshe a gasar Euro 2024 a ranar Laraba. Koeman da ya ce a ra'ayinsa bai kamata a ce fenariti ba ne. Ya ce tabbas ya buga ƙwallon kuma kafafun sun haɗu, amma a ganinsa VAR yana hana buga ƙwallo yadda ya kamata saboda yana daƙile ƙwallon ƙafa. Da wannan rashin nasara da Netherlands ta yi dai ta rasa samun damar lashe gasar a karon farko tun bayan da ta yi nasara a shekara ta 1988. A gasar Copa America da ake fafatawa a Amurka, dan wasan Liverpool Darwin Nunez ya samu saɓani da 'yan kallo bayan an kammala wasan da Uruguay ta sha kashi a hannun Colombia. Nunez dai har yanzu bai ce uffan kan lamarin ba, amma kyaftin ɗin Uruguay Jose Maria Gimenez ya ce 'yan wasan sun yi ƙoƙarin kare iyalansu ne sakamakon hatsaniya da ta kaure a cikin 'yan kallon. Hukumar ƙwallon kafa ta kudancin Amurka dai CONMEBOL ta yi Allah wadai da lamarin, ta kuma ce za ta gudanar da bincike cikin gaggawa. Bayern Munich ta kammala ɗaukan ɗan wasan tsakiyar Fulham João Palhinha kan kuɗi sama da fam miliyan 42. Yanzu ɗan wasan da ya bi bayan Michael Olise, tsohon ɗan wasan Crystal Palace, shi ma ya koma bayan a farkon bazaran nan. A fagen wasan tennis kuma, Jasmine Paolini ta ƙasar Italiya ta yi nasarar kaiwa wasan ƙarshe na gasar Wimbledon bayan ta doke Donna Vekic a wasansu na dabta na ƙarshe da ya gudana a yau Alhamis. Paolini ta yi nasara ne da ci 2-6, 6-4, 7-6. Da take jawabi bayan wasan, Paolini ta bayyana farin cikin ta kan nasarar da ta yi.
Yeah, I was a little bit struggling at the beginning, but
Da farko dai na sha wahala sosai, amma na yi ta zaburar da kaina cewa in ci gaba da dagewa, kar in yi ƙasa a gwiwa, kuma dai in ɗan ƙara ƙoƙari saboda a lokacin bana taɓuka abin kirki. Amma gaskiya na yi farin cikin wannan nasarar, kuma ina ganin wannan wasa ne da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
this match I will remember forever.
Paolini dai ta yi rashin nasara a gasar French Open a watan Mayu, kuma ita ce mace ta farko da ta kai wasannin ƙarshen Roland Garros da Wimbledon a jere tun bayan Serena Williams a shekara ta 2016.
To an gaishe ka Ibrahim Yusuf Muhammad da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To Madalla, to masu sauraron mu duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, amma kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin baki ɗaya da ma sauran shirye-shiryen mu a shafinmu na intanet na bbchausa.com, kuma za ku iya karanta labaran da muka wallafa muku, inda babban labarin da ke shafin namu ke cewa yadda kotun koli ta taka wa gwamnoni birki kan ƙananan hukumomi. Yanzu a madadin Aisha Sharif Baffa da ta shirye shirin da Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.